Barkanmu da dawowa a ci gaban bayanin da muke dangane da siffantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ga iyalan gidan shi da Safinatun Najat. Mun yi bayani a taƙaice menene ma'anarta, duk da za mu zo a cikin bayanin hadisin da ya zo da wannan kalma ɗin mu yi bayanin ta sosai mufassalan, amma yanzu mun yi ishara akan takaicin muhimmancinta. A taƙaice don mu gane muhimmancinta, me yasa manzon Allah ya kamanta iyalan gidan shi da Safinatun Najat, sannan me yasa ma aka samu hatta Larabawa suke kamanta raƙumi da Safinatun Sahara, saboda muhimmancin shi raƙumi wajen ceton mutane, ya hidda su daga wahalhalu, ya kai su zuwa ga hutu da kuma cin nasara. To haka nan Ahlul Bait suke alaihim wasalam, su ne kadai wanda za ka riƙa a wannan duniya ɗin, kakka hidda kowa kuma kakka sa kowa bayan su, kakka hidda ɗaya daga cikinsu. 12 daga cikin a'imma alaihi wasalam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari a matsayin a'imma, kar ka hidda ɗaya daga ciki, sannan kuma kar ka sa wani a cikinsu. Wannan su kaɗai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda su kuma ya zaɓa a matsayin jagorori. Ku riƙe da kyau kuma ku ji da kyau, a matsayin jagorori. Bayan su in muka duba Fatimatu Zahra ba jagora ba ce, amma ma'asumiya ce, kuma dole mutum ya so ta ya bi ta. Amma idan muna magana a matsayin jagorori, kun gani a cikin madarsa ta Ahlul Bait, wai ba wai san rai ba ne, a abin da Allah subhanahu wata'ala ne ya zaɓa kuma ya ce a yi. Saboda haka nan kuma ba yiwuwa ka ce za ka bi Allah da wani sashi, a fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kuma wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Ba yiwuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga yadda na saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya, ka ce zan zaɓi wani sashi ya riƙe wani sashi. Allah ya zaɓi wannan bayan Allah ya ba su matsayi, dole mu riƙe su. Sannan kuma ba yiwuwa Allah da manzan Allah su yi hukunci kai ka ce ba haka nan ba ne. Saboda haka nan kenan madarsa ta Ahlul Bait ba wai tana bin saranta ba ne, saboda akwai ma sauran Ahlul Bait wanda za mu ambace su nan, za ku ji a cikin hadisi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna cewa su kan kansu yan aljanna ne. Za mu ji a cikin hadisin da ya zo da innal husaina misbahul huda wa safinatun najat. Wannan shine kusan abin da farko ya kamata mu sa a cikin kwakwalenmu dangane da muhimmancin Safinatun Najat. Sannan bayan mun fahimci wannan, kuma mun fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da ya ƙwanƙwasa ma al'umma cewa akwai wani haɗari zai zo bayana, saboda haka ku yi hankali, ku yi hankali, ku bi a sannu, amma ba zan bar ku haka nan ba, ba zan bar ku karazibi ba, ba zan bar ku ba bayan tafiyata wai sai kun yi shura kun zaɓi sahabi wanda kuke so. A'a, tuni Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa, kamar yadda shi ke zaɓen annabawa da manzanni da mursalai gabaki ɗaya, haka nan shi ke zaɓen wasiyai. Ba wai mutane za su tattaru su zaɓa ba, saboda ba su iya gane wanda yake da mashru'iyya cikakka, ba su iya gane wanda yake da tsabar ilimi wanda babu halaka ciki, ba su iya gane wanda duk ruɗuwa wadda za ta taso a cikin al'umma ta musulmi wanda zai iya warware ta, ba su iya ganewa. Su zahirin abin da suke gani, suna ganin mutane ne. Shi yasa muka samo ma annabawa da dama wasu yadda suka bari, sun bari gashi sun bari, amma me aka yi? Canza musu shi aka yi. To haka nan wannan canjin yasa suka rarrabu. Shi yasa manzo Allah ya ce za su rarrabu. Sannan al'umma shi su ma kamar da wancan suka rarrabu, al'umma shi za su rarrabu. Kuma duk abin da zai ja wannan shine barin wasiya wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bari. Kuma mu sani ƙari da daɗi akan wannan, saboda karkace sahabbai dukkansu na ƙwarai ne, dukkansu mutanen kirki ne. Yaushe za ku zo ku ce ku a cikin sahabbai akwai wanda ba mutanen kirki ba? Eh, Alƙur'ani da kanshi ya ce akwai munafikai.
Alƙur'ani da kanshi ya ce cikin littafin Allah subhanahu wata'ala ya zo cewa akwai munafikai wanda suna cikin Madina ta manzan Allah, Madina Munawwara. Suna tare da manzan Allah. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasu bai ma san da su ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Har sai da Allah ya akkada cewa zai musu azaba har sau biyu. A kewaye da ku, in ji Allah subhanahu wata'ala, akwai munafikai. A kewaye da ku cikin Larabawa akwai munafikai. Ku duba fa, wannan mutum zai mamaki. Har shi sama akwai suratul munafiqun. Duk wannan sura wa take bayyanawa? Sahabbai ne take bayyana munaficin su. A'a, ba wai an ƙirƙiro ba ne an ce sahabbai suna yi alhali ba su yi. Ɗan uwana, a yau labarin tsira ya zo maka, labarin jirganya ta tsira ya zo maka. Lalle lalle babu makawa, baka da uzuri sai na ka binciki su wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu, su wane ne, saboda mu guji wannan munafikai wanda Allah ma da kanshi ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ka duba, manzan Allah ma bai iya gane su. To bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai su za su gane waɗannan mutanen, su guje su, su ƙyaza su jagoranci. Yana yiwa haka nan? Ba shakka ba yiwa. Manzan Allah ma bai san su ba sai da aka sanar da shi. Ko kuna nihin dukkanin sahabbai sai da ya zanna ya gaya musu cewa wane da wane da wane su ne mutanen banza? Ina riwaya take? Har kullum tambayar da muke yi, me yasa bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da irin wannan ayoyi da suke nuna cewa akwai munafikai a cikin Madina, sun zo sun shige cikin mutane ba a gane su, me yasa bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ɓace ba a jin magana su, sai ma ake cewa dukkanin sahabbai mutanen ƙwarai ne, har ya zama mu cewa dukkanin su adalai ne? Alhali su da kansu waɗanda suke ganin sahabbai duka mutanen ƙwarai ne sun sani cewa su sahabban nan su da kansu akan ta'arifin da suka ma sahabbai na cewa sahabi shine wanda ya ga manzon Allah, ya rayu da manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma ya mutu akan imani. To na ƙarshe shine alamar tambaya, shin dukkanin su sun mutu akan imani? Shin ba su canza ba kamar yadda makaranta aya? Afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Shin idan ya rasu shi wannan manzon Allah din salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi, idan ya bar wannan duniya din za ku canza ne? Alhali ruwayoyi sun zo da dama a cikin littattafan mutane cewa sahabbai sun canza. Wannan ba sai mun ishara kan shi ba, saboda muna son mu nuna mutane yanzu muhimmancin su wannan Ahlul Bait. Babban darasinmu mu yi bayani a cikin littattafanmu kamantar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi na iyalan gidan shi da wannan sifa ɗin mai kyawu ta jirgin tsira. Shi dai jirgin tsira, kamar yadda muka fahimce shi, sifa ce mai kyawu wadda kuma za ta zo kamar da muka ce a cikin riwaya, kuma daman Allah subhanahu wata'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun saba kamanta mamu abubuwa idan ba mu gane ba. Allah subhanahu wata'ala da dama ya zanki kamantawa, kuma ya sha gai inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin kunyar ya ba da misali, shi yasa ya ban misalin aljanna, mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Ya ban misalsalai da dama. Haka nan manzon Allah ma ya zo ya misalta mu dan mu gane.
Na'am, ba wai ana nihin ainihin jirgin yawar za gani a waje ba. A'a, ma'anawiyan ka gane haka nan, majaziyan ba ana nihin haƙiƙanin su jirgi ba ne ka zo ka ga jirgi a gabanka. Wannan da wani mai hankali bai tsammanin haka nan. A'a, misali ne na muhimmancinta a cikin mutane kamar yadda muka yi ishara. Muhimmancinta a cikin ruwa lokacin da mutum ba ya da wanda zai cece shi in ba ita wannan safinar ɗin ba. To, mu sani shi wannan bayani da za mu zo da shi kuma kamantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, ya zo yana kamantawa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iyalan gidan shi baki ɗaya a matsayin jirganya ta tsira ko kuma jirage na tsira. Dukkaninsu jirage ne na tsira. Kamar yadda za mu zo mu karanta, ya keɓance tausifi da kamantawa na jirganya ɗin nan ta tsira ga kawai Imam Hussein alaihi salam. Ya zo a cikin littafi wanda za mu karanta na Sheikh Saduq ridwanullahi ta'ala alaihi, a cikin littafin nan nashi na Kamaluddin wa Tamamun Ni'ma, babu ma ruwaya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi da za mu kawo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta Ahlul Bait gabaki ɗayan su cewa su jirage ne na tsira. Wanda kamar yadda muka sani akwai ayoyi da dama wanda suke nuna muhimmancin Ahlul Bait, amma saboda muna son mu yi bayani game da ita wannan jirganya ta tsira wadda ta zo ne kawai a cikin ina, a cikin riwayoyi na Ahlul Bait alaihi wasallam, ko kuma ce a cikin riwayoyi na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka hadisin da za mu zo da shi ya zo ne babu ma ruwaya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi nassi alal qa'im ajalallahu ta'ala faraja, juz'i na farko shafi na 248. An samo an Ali bin Musa ar-Rida, daga Imam Rida, wannan babban wasiyi, babban waliyi wanda a duniyar waliyai sun san wane ne Imam Rida, wanda yake a Mashhad alaihi salam. An abihi an aba'ihi alaihi salam qal, shi Imam Rida alaihi salam ya samo daga iyayen shi, yarda Allah tabbata a gare su. Ya samo daga farko daga baban shi, shi kuma baban shi daga iyayen shi alaihi salam. Qal, Imam Rida alaihi salam yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba muna so mu ji daga bakin Ahlul Baiti ba, ya kai wanda yake so ya riƙi jirganya ta tsira wadda za ta cece shi daga halaka, ka zo ka ji zantukan Ahlul Bait alaihi wasalam me suke cewa. Sun samo daga kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man ahabba an yatamassaka bidini, manzon Allah yana cewa wanda duk yake so ya yi riƙo da addini na, wa yarkaba safinatan najati ba'adi, kuma yana son ya hau jirganya ta tsira a bayana kar ya halaka, dukkan nuni da na yi na haɗarin da zai zo bayana ya tsira daga gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce to ya hau jirganya ta tsira a bayana, shi ne kawai abin da zai cece shi, shi ne kawai abin da zai sa mutum ya samu nasara. Za ka tambaya ka ce to waɗannan jiragen su wane ne? Farkon jirgin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara nuni da shi ya ce falyaqtadi bi Ali bin Abi Talib, yayi koyi da Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, kai koyi da shi. Shine farkon ajiya babba wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar mamu a bayan shi. Sannan ya ci gaba da cewa wal yu'adi aduwahu, saboda ka tantance cewa menene jirganyen nan ga ta Imamu Ali. Kar ya zamanto ka ce ni ina son Imamu Ali, ni ina bin shi, amma ba ka yin waɗannan abubuwan da manzo Allah zai gai. Na farko wal yu'adi aduwahu, dole ka ƙi duk wanda yake ƙin Imamu Ali, ka ƙi shi. Duk wanda ya ce ba ya san Imamu Ali, ka ce kai ma ba ka san shi. Wali wali waliyahu, kuma dole ka so ka bi wanda yake son shi, shine ainihin kana son shi.
Fa innahu wasiyyi, in ji manzon Allah, ya ce lallai wasiyina ne, jagora ne bayana, shine ma'anar wasiyyi. Wa khalifati ala ummati, sannan ku sani shi khalifa ne na al'ummata. Fi hayati, a cikin rayuwata ma khalifa ne, saboda manzon Allah ya kasance tun lokacin Imamu Ali, ma'ana tun lokacin rayuwar shi, yana fuskantar da al'umma zuwa ga Imamu Ali, su koya daga gare shi, su ji daga gare shi. Tun a wannan lokacin manzan Allah ya kafa madrasa ta Imamu Ali, ya kafa madrasa mu ce shi'a ta Imamu Ali, wadda kuke cewa wai bayan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kalmar shi'a ta fito, wanda bai buƙata sai mun tabbatar da shi a cikin littattafan ku akwai shi, ku je ku karanta. Manzan Allah sai da ya sifanta mabiyan Imam Ali da shi'a tun zamanin shi, ya sha maimaita haka nan. Ka je ka duba a cikin Suratul Bayyina, a cikin tafsirin Suratul Bayyina, wannan adresi ba sai mun duba, ka duba cikin tafasiranku. Ya Ali anta wa shi'atuka fil janna, ya Ali anta wa shi'atuk. Manzo Allah ya sha maimaita haka. Idan ya gai wata falala da wani matsayi sai ya ce anta wa shi'atuk. Za mu zo da karanta wannan irin ruwayoyin nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzon Allah ya ci gaba da cewa bayan ya nuna mu khalifa ne har a cikin rayuwar manzon Allah, sannan khalifa ne bayan rayuwar manzon Allah, wa ba'da wafati. Sannan wa huwa Imamu kulli muslimin, shi imami ne, jagora ne na dukkanin musulmi, ba ma sai shi arshi ba, dole su riƙe shi a matsayin jagora, in kuma ba su yi ba za su halaka. Kar ka ce ka musulunta alhali ba ka bin jagora wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari. Sannan wa huwa amir wa amiru kulli mu'minin ba'di, shi amiri ne, shi ne ya cancanci ya ba da umarni a bi, ya yi hani a kuma hanantu, a ji abin da ya hani a kan shi, shi kaɗai ne ya isa haka nan bayan manzan Allah, sai kuma a imma wanda za su biyo bayan shi. Sannan manzan Allah ya ci gaba da cewa don tabbatar da cewa lalle jirganya ne na tsira, shi jirgi ne na tsira, ya ce ƙauluhu ƙauli, magana ta maganar shi ce. Ya Rasulallah, duk wannan tausifi gare mu kamar haske da rana tsaka. Kuma mun sani saboda ilimin da Allah ya zuba a cikin wannan bawa na Allah Imamu Ali alayhi salam, shi kaɗai ya isa a bashi jagoranci. Balantana ya samu wannan ta'akidi da wannan maimaitawa na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce maganar shi magana ta ce, ya yi magana kamar manzan Allah ne ya yi. Wa ya samu wannan imda'in? Wa ya samu wannan yardar in ba Imamu Ali ba? Sannan ya ci gaba da cewa wa amruhu amri, idan ya umarni kamar ni ne ne umarni, wa nahyuhu nahyi, hanin shi hani na ne, da ya yi hani manzan Allah ya ce kamar ni ne na hana, wa tabi'uhu tabi'i, wanda ya bi shi kuma kamar ni ne ya bi, wa nasiruhu nasiri, wanda ya taimake shi kamar ni ne ya taimaka, wa khadhiluhu khadhili, wanda duk ya kaskantar da shi to ya tabbatar da cewa ni ne ya kaskantar, kamar ya ce ba ya sona. Ya Rasulallah sallallahu alaik wa ala ali baitik, ba za mu kaskantar da Imamu Ali ba. An nuna mun lokaci yayi, anan za mu dakata, sai nan gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu za mu ci gaba da karanta wannan riwaya ɗin mai kyawu mai daɗin shi, kuma sifofi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta mamu da abin da ya bar mamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.